Masu kallo, barkanku da warhaka, sannan kuma da kasancewa tare da sashen Hausa na CRI daga nan birnin Beijing, inda a yau cikin kuma shiri na musamman ni Saminu Alhassan ke farin cikin gabatar muku da shiri dangane da bikin tsakiyar kaka, wanda Sinawa kan yi wa laƙabi da bikin Zhongqiu. Bikin tsakiyar kaka muhimmin biki ne a nan ƙasar Sin, wanda ga duk wanda ya ji wannan suna, baƙo ne ko kuma ɗan ƙasa, ya san ɗaya ne daga cikin manyan bukukuwa da Sinawa ke gudanarwa bisa al'ada ta gargajiyarsu. Idan mun kalle shi ta matsayi na daraja, za mu iya cewa wannan biki na tsakiyar kaka biki ne wanda a daraja shine na biyu idan ka ɗauke bikin bazara, wanda shi ma Sinawa ke gudanarwa a kowace shekara. Idan mun kalli wannan biki na tsakiyar kaka, muna iya cewa bisa tarihi kuma a kowace shekara ana gabatar da shi ne a ranar 15 ga watan 8 na kowace shekara bisa kalandar gargajiya ta ƙasar Sin. Idan muka koma tarihi kuwa, muna iya cewa wannan biki ya shafe kusan shekaru 1000 ana gudanar da shi a nan ƙasar Sin. An kuma fara gudanar da wannan biki ne bisa abin da muka sani daga tarihi tun daga zamanin daular Tang, kamar yadda na ce kusan shekaru 1000 da suka gabata. Bayan gushewar daular Tang, akwai kuma dauloli kamar daulolin Sung ta kudu da arewa, waɗanda su ma a zamaninsu wannan biki na tsakiyar kaka ya samu bunƙasa ƙwarai da gaske a nan ƙasar Sin. Bayan wannan, daulolin da suka zo baya kamar daular Ming da kuma daular Qing su ma sun samu haɓakar wannan biki na tsakiyar kaka. Idan muka koma dangane da abubuwan da ake gudanarwa kuwa yayin wannan biki, na san mai sauraro zai so ya san cewa a dai wannan lokaci na bikin tsakiyar kaka da kan zo 15 ga watan 8 a kowace shekara, Sinawa suna gudanar da al'adu kamar kallon cikakken wata da kuma cin wata waina ta musamman wadda akan kira wainar wata. Sa'annan kuma sukan sada zumunci da iyalansu, sannan kuma su gudanar da addu'o'i na musamman domin samun fata na alheri a rayuwar duniya. A daidai wannan lokaci nake gintse wannan ɗan gajeren shiri.